Yau za mu yi magana kan girmama manya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai girmama manya tun yana ƙaramin shi. Wannan ne ɗabi'a ce tashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun da ya tasa har ya girma. Sannan kuma sai ya ɗora al'umma akan wannan ne kyakkyawar ɗabi'an kan girmama manya. Ƙarami ya kasance yana ganin daraja, yana ganin girma, yana ganin mutuncin wanda yake sama da shi a shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mamu a cikin hadithi cewa laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Ba ya tare da mu wanda duk ya kasance ba ya girmama babbanmu, sannan kuma ba ya jin ƙai na ƙarami a cikinmu. Mahallu shahid da Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ne ya ce duk wanda ya kasance ba ya girmama babbanmu to ba ya tare da mu. Malamai sun yi maganganu, wasu sukan ce laisa minna ba ya tare da mu mutane na gari, wasu sukan ce a ba ya tare da mu muminai, wasu kuma sukan ce a'a ba ya tare da mu musulmi. Ala ayi halin, wasu malaman sukan ce a bar irin wannan ne kalmomin a haka nan sake ba kaidi, sun fi tsoratarwa. Laisa minna ba ya tare da mu, ko da ko ba ya tare da mu mutanen kirki ne, ina ga ko ai abu ne wanda yake babba a ce wane ba ya tare da mutanen kirki, to kenan me yana tare da mutanen banza kenan. Ai ko ba wanda za ya yarda a sannafa shi cikin mutanen banza, a ce mai mutumin banza ne kuma ya amince da haka nan, ko da kuwa shi ya san ɗin ba na ƙwarai ne ba. A ce na ƙwarai ne shi to zai ji daɗi a ran shi, amma ko da ko na banzan ne kuma a ce mai na banza zai ji ciwo a ran shi. To wannan na nuna mamu kenan laisa minna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ya tare da mu wanda ba ya girmama manyan mu, to lalle tsoratarwa ce. Ma'ana na nuna cewa girmama manya fa wajibi ne, dole ne. Sabanin kuma abin da yake faruwa a saha a yau, za ka ganin cewa ƙanana ba mu ganin darajar manyanmu. Babba zai tashi ya yi magana sai ka ga ƙarami ya mayar mashi martani da wani irin usulubi wanda tarfuduhun nufusul abiyya, kaman wanda zukata da kuma wa'anda suka san me ya kamata ba su amince da irin wannan ɗabi'ar ba, ba za su amince da irin wannan usulubin ba. Kaga mutum yana maida babba martani. Wannan kuma na daga cikin tasiri na fikira ta turawan yamma ko kuma afkar, wasu ɗabi'u da kuma wasu halaye da muka karɓo, wasu halaye wanda ba namu bane ba, muka yi istiradin su muka kawo su a cikin al'ummar mu, muke so sai an ɗabbaƙa su da sunan demokrasiyya, demokradiyya, da sunan wane ne wane ne. Kaga babba yayi magana, ƙarami ya tashi, maimakon in za ya maida magana ko da ba haka ne ba, idan zai maida wa babban martani ya maida ta usulubi wanda yake mai kyau, ta tsari wanda yake za a iya karɓar in gyara ne, in kuma kuskure ne za a iya karɓar kuskuren. A'a, in ya tashi sai yayi da tsiwa, in ya tashi sai yayi ashaddu min zalika ma, ya kasance kuma da rashin gaskiya ne za a maida martanin. Babba ne za a yi magana wadda yake kuma kan gaskiya ne, amma wani ƙarami idan ya tashi zai kare ƙarya kuma ya maida da usulubi wanda yake ba, wanda kuma shi ke faruwa a yau. To duk wanda ya kasance wannan fa shine ɗabi'an shi, ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce laisa minna, ba ya tare da mu. Wannan duk mai irin wannan ɗabi'a, musamman ma yaɗuwar wannan social media, za ka ga babba ya yi magana, ka ga ƙarami ya tashi ma wasu har zagi, wal iyazu billah, wallahi wasu har za a kai maganganu na zagi wanda kuma ba haka aka so ba. Ɗabi'u wanda ba namu ne ba, muna neman mu koma ra'asan ala aqib, muna neman abe su lalace mu, su sakwarkwarce mu. Allah dai ta'ala ya tsare mu, Allah ta'ala ya kare mu. Bayan Allah, girmama manya fa dole ne, girmama manya wajibi ne idan muna so mu kasance tare da zumura, tare da jama'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce laisa minna, ba ya tare da mu. Ma'ana kenan za mu fahimci cewa duk wanda ke girmama manya kenan yana tare da mu. Minna man yuwaqqir kabirana kenan, sa'a mafhumul mukhalafa na maganan kenan. Allah ta'ala ya ba mu ikon girmama manya, wa'anda suka fi mu, dattijai wa'anda suka girme mu a shekaru, wa'anda suke manyan mu a fannoni daban-daban. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.